Wannan da kuke gani, David Eric Uchenna, wanda ake yi wa lakabi da Ibrahim Muhammad, ɗan shekara 19, yana zaune a ƙaramar hukumar Oji River da ke jihar Enugu. Kuma an kama shi ana zargin cewa yana cikin haramtacciyar ƙungiyar nan da ake cewa Eastern Security Network, ESN. Wannan yaro da kuke gani da ya zauna a Katsina, ya yi karatu a garin nan. Wani abu ya taso ya koma garinsu, ainihin mahaifar iyayen shi, kuma inda a can ya shiga ita wannan ƙungiya ta ESN, inda suke ta abubuwansu. Dalilin da ya sa ya gudo ya dawo Katsina shine kamar yadda ya bamu labari cewa sun yi wani harkar kidnapping a ƙarƙashin wani mai gidansu wanda ake wa lakabi da Safale, kuma suka karɓi naira miliyan 10 a cikin wannan kuɗi, shi da wasu yara su biyu, da Chukwueka da Chinemerem, suka ɗauki naira 700,000 a cikin wannan miliyan 10 suka sato. Wannan dalilin da ya rabo su kenan daga wannan daba. Kuma shi ya san cewa ya san Katsina, a nan ya tashi ya karatu, ya ebo waɗannan abokansu su uku suka zo. Suka zo suna tunanin cewa lallai asirinsu zai tonu, jami'anmu za su kama su. Da Chukwueka da Chinemerem suka gudu, shi kuma Allah ya ba mu nasara muka kama shi. A sunanka?
Sunana Ibrahim Eric David.
Eric David Ibrahim Muhammad. Shekara ka nawa?
19.
19. A ina kake da zama?
Enugu State, Oji River Local Government.
A Oji River. Me ya faru?
A gaskiya, shiga na wannan group ɗin.
Wane group?
ESN.
Buɗe baki.
Of my senior WAEC and my NECO. To, wannan abokin na Chukwuemeka, to shi ne ya zo zana jarabawa a wannan makaranta. To shi ne yake bani labarin ESN. Dama tun can babana ya min magana, ya ce kada in kuskura na shiga wannan abun, bai da kyau. To shi ne wannan abokin nawa ya gaya min, ya ce ga shi ɗan kishin ƙasa ne, in Biafra ya dawo, za mu samu ci gaba, za mu zauna a kanmu, za mu samu ci gaba na kanmu.
Ka buɗe bakinka.
Hausawa suna zaluntar mu, musamman shugaban ƙasa, abubuwan da yake yi a arewa bai yi mu shi can. To shi ne na yi nazari, na ce to zan ba shi amsa. Shi ne sai na ba shi, daga baya na ba shi amsa, ban bari babana ya sani ba. Shi ne sai muka tafi da shi.
Ɗaga murya.
Shi ne sai da suka kai ni can suka ce za mu yi wata rantsuwa wanda in na tona zan mutu. Wannan rantsuwa za ta kashe ni ko kuma su kusa gani su kashe ni. To shi ne da muka gama wannan rantsuwar nan, shi ne ni ne general chief of camp a camp ɗin, ni ke dafa abubuwan da ake ci, ni da mataimakana. To shi ne da aka zo, shi ne suka zo suka turo mu wata rana suka ce yanzu ƙarancin kuɗi, sai ni kuma ɗan uwanmu da ke ƙasashen waje an ɗan samu matsala a can, kuɗi ba za su iya shigowa ba.
Ba sa turo kuɗi.
To su kamata a ce sun je sun san yadda za su yi. To shi ne suka fita ranar nan su bakwai, suka fita ranar nan suka ɗauko wani mutum. Da suka ɗauko mutumin, to shi ne sai suka ce mutumin gashi gashi mu ESN ne, mu ba mu zaluntar mutane, amma muna so a yi mana taimako, ba mu da kuɗi. In abinci ne ana yi mana odar abinci, muna shinkafa, wake, doya da sauransu, garin rogo. To shi ne ya aka kawo wannan. To na ga yanayin yadda suka yi ma mutumin, sun buge shi, sun buge shi, ya sha azaba. Na ce tsakani ga Allah wannan ƙungiya ba na wannan bane ba. To shi ne na kira wannan abokan nawa, na ce tsakani ga Allah in ku ba za ku bar nan ba, ni gaskiya na san da zan yi ba. Suka ce gaskiya za su tafi tare da ni. To shi ne wannan daren da aka yi abun muka yi plan da su. To shi ne Chukwuemeka ya shiga, sun tafi su je su ƙare wani oradin. To shi ne Chukwuemeka ya shiga ɗakin ogan nan namu, kwamandan mu. Je ya ga kwalin, sai ya ɗebo, sai ya zuba cikin jakar shi. To shi ne muka gudu cikin dare. Ba mu bacci ba mu komi domin daji yana da matuƙar nisa sosai. To shi ne muka samu muka hanya, muka hau mota muka fara zuwa Onitsha.
Muka siya kayayyaki muka sa. Sai na ce mai dama mahaifiyata tana a Katsina, domin nan na barta. Na ce mahaifiyata tana Katsina, mu je can, in muka je can sai mu gaya mata gaskiya ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Sai suka ce lafiya lau, mu je can domin yanzu mun san dai yanzu dai neman mu ake yi. To shine muka taho nan Katsina. Da muka zo ranar sai aka ce mahaifiyata ta bar garin, tana Nijar. To su kuma muka nemi inda za mu kwana ba mu samu ba, sai muka je, sai muka je muka yi lodge a hotel a nan GRA. Shi ne muka kwana, ba su ma yi bacci ba, ni dai na yi bacci, suna ta zagayen mu, suka ce gaskiya ba za su zauna a nan ba, za su koma kudu, ko kama su za a kama su, ko kuma wani wurin za su wuce, su wuce. An ce musu to kuɗin nan ya za a yi da shi? Suka ce raba shi za a yi 700. Sai na ce to yanzu da ku za ku koma a can, domin nawa za ku bani? Sai suka ban 200,000 naira, sai suka kai da 500,000 naira. Shi ne da na zo nan sai har na samu na samu mahaifiyata. Da mahaifiyata ita zo ta ce ga inda za mu haɗu nan a Mubarak. Shi ne na ce mata ga shi ni ita kuma ban gaya mata ga yanda na samu kuɗin ba. Na ce na samu, ta ce mun dama tana siyan gwanjina ta kawo ta saida ta kuɗi. Shi ne cikin wannan kuɗin na ɗauki 150,000 na bata. Sai kuma na rage 50,000. A cikin 50,000 ne na siya waya kafin an sata. Haka ne sai ta koma sai na tambaye ta dan Allah zan so ta zo ta ɗauke ni ta kai ni can. Sai in ci gaba da taimaka mata abubuwan da take yi domin ni gaskiya ban son ta dama tun can musulunci nake so. Shi ne ta ce mun za ta dawo. Ni na kira ba zan same ta ba, amma ita ta kira ni za su same ni. A lokacin ne sai ta koma wurin wani abokina nan su ne muke zuwa. To shi ne sai dama yana da wani abokin shi ya zo. Shi ne sai muka tattaru muka zauna. Sai muka gaya mai mun gani gaskiya da sa su ɗauki mutum gaskiya ba su da hali, ga inda suka yi, abin da suka yi kuma bai dace ba. Ni ma na ga tsakani da Allah na tsaya a nan ko mutuwa ne wuta zani. Ce shi ya sa ma na baro wurin, shi ne ya sa kuma Allah ya sa shi ne aka yi.
To, yanzu ita wannan ƙungiya har yanzu kana ciki ko ka bari?
Gaskiya yanzu I'm wanted a can.
Suna neman ka.
I'm wanted gaskiya
Allah ya kiyaye. Ka je ka zauna. You are done.